Yawaita adalci, mu rinka adalci. Adalci in ya zamo haka zai kawo mana zaman lafiya da walwala, addininmu ya bunƙasa, ƙasarmu ta ci gaba. Allah ka ba mu ikon adalci, ka ba mu shugabanni masu adalci, ka sanya adalci a zukatansu, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. القرآن يتي وكيف يحكمونك. Allah, abin ban mamaki, yaya suke ɗauko hukuncinsu, Kirista da Kirista su faɗa, amma kuma su ɗauko hukunci su ce sun zo wajen ka ya Rasulallahi kai musu hukunci, don sun yadda kai Muhammadul Aminu ne. To in kun yadda Muhammadul Aminu ne zai iya muku adalci ya gaskiya, me zai sa ba za ku yadda Muhammadu Rasulullahi ba ne? Ku yadda mana ku samu ni'iman duniya da lahira. Annabi Muhammad ya cece ku, ya laƙana muku la ilaha illallah, wanda za ta hana ku shiga wutan Allah, ta hana ku tabbata a wutan Allah. Wa kaifa yuhakimunaka, kaifa a nan Allah, wannan kaifa al-istifham a nan ya dulla ala al-hal. Wasu malaman balaga suka ce dilalatuhu kuma ala ta'ajib, abin ban mamaki da al'ajabi. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura, suna kawo maka hukunci ku al'umman musulmi, su ce ku yi musu hukunci, wa indahum at-taura, sannan a hannunsu ga at-taura, ga Old Testament nan a hannunsu. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura fiha hukmullahi, sannan kuma a cikin shi akwai hukuncin Allah. Ka duba, Alƙur'ani na da girma. Duk abin da yake ibada ne ko wani dauri na ibada, duk da kurakurai da caccanzawa da aka shiga, amma ƙur'ani in ya zo bai ɗaukan shi a wargi, bai ɗaukan shi a abin banza. Kaga gashi Attaura ne sun canza sun ababen da suka so, ƙur'ani ya nassanta haka, amma har yanzu ƙur'ani na girmama shi. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura fiha hukmullah, a cikin attauran nan akwai hukuncin Allah. Ka duba inda ya zo yana maganan wajen bauta, wa biya'un wa salawatun wa masajid fiha yuzkaru fi hasmullah. Da ya zo ya faɗi inda Bayahude ke bauta, ya faɗi coci, ya faɗi masallaci, sai ya ce fiha yuzkaru ismullah, a cikinsu ake ambatan Allah. Masallaci ana ambatan Allah ko? Sannan kuma a coci ma ana ambatan Allah. A wajen bautan Bayahude ba yana ambatan Allah. In a addininsu ne za su iya wannan adalci? Don haka Alƙur'ani ya nuna waje ne mai mahimmanci. Wa kaifa yuhakimunaka wa indahum at-taura fiha hukmullahi, a cikin at-taura akwai hukuncin Allah. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, sannan sai su rinka bijire mishi bayan can sun san akwai shi din, su bijire mishi su zo kuka. Me yasa suke haka? Allah, suna haka ne saboda wata manufa tasu, shine abin da suka canza na hukuncin Allah, na daga hukuncin rajimu da abin da ya shafi haka, sun ɓoye shi, sun caccanza abubuwa, sun zo suna maka fuska na tausayi da shauransu dan kai musu hukunci ya zamo daidai da abin da suka canza, sai su ikirarin cewa Muhammadu ma ya tabbatar da abin da suka canza. Kun gane manufansu? To Qur'ani ya nuna cewa la, akwai wani hikima, wani abin da yasa suke yin haka. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullah thumma yatawallawna min ba'di dhalik. Al-Qur'ani ya faddaha su, ya bayyana su, ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, ba fa mu'minai ba ne. Shi kanshi a tauran ba su imani suka yi da shi ba, dan wanda ya imani da abu ba zai canza maganar Allah ba. Misali, mu da muka yi imani da Annabi Muhammad, muka yadda Alƙur'ani tun daga harafin shi na ba har ya zuwa ƙarshen sinun na wa minal jinnati wan nas, ba maganan Annabi Muhammadu ba ne, maganan Allah ne. Kuma ba mu kokonto da lafazin shi da ma'anan shi duka daga Allah ne, duka daga Allah ne.
Ba ma kokonto akan haka. Shin kana tunanin wani abu zai iya sanya koda wasalin mu canza? Wallahi ba za mu canza shi ba. Akan haka muke a imaninmu. To inda su sun yi imani da littattafansu, da in the Bible ɗinsu, New Testament ko Old Testament, to me yasa ake canza shi? Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi. Jiya muka karanto, rannan mun karanta yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Suna caccanza hukunce-hukuncen Allah based on abin da suke so dan ya daidai da shi. Wa ma ula'ika bil mu'minin. Alqur'ani ya ce kaga ula'ika su wane? Waɗanda suke canza wannan da masu kawo maka ƙaran nan da hikima dan ka goyi bayan ɓarnansu a cikin littafin. Ma ula'ika bil mu'minin, waɗannan ba muminai ba ne, ba muminai ba ne, don inda da imani ingantacce ba zai yi su aika aikan da suka yi a ciki ba. Ina fatan mun fahimta. To don Allah ku lura yanda musulunci, muna son Kiristoci kuwa girman Allah, muna son annabin Allah, Annabi Isa ɗan Maryamu. Mu a musulunci yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. In ka ɗan faɗi Annabi Nuhu, in ka ɗan faɗi Annabi Ibrahim, in ka ɗan faɗi Annabi Musa, za mu ce sai Isa, sai a azamuhum, mafi girman su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda muke girmama Annabi Isa, ku girmama mana Annabi Muhammad. Yadda muke faɗin littafin ku, muna masa hukunci, muna adalci. Inda Allah ya faɗa ya ba ku canza ba, mu ce ya faɗa, mu ma ku ce mana a alƙur'anin mu mana. Ko duk alƙur'anin mu baya canzuwa, ba a iya canza shi ne. Ma yasa ba za ku yi mana adalcin da muke yi muku ba? Alƙur'anin mu fa ya zo ya faɗa: latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Ya ce mafi kusancin mutane daga wajen mu, mafiya ƙiyayyen mu Yahudawa, mafiya soyayyen musulmai, mafiya tausayi, mafiya rangwame, mafiya alaƙa da kusanci da mu Kiristoci. To me yasa Kirista ke faɗa da musulmi? Ya kamata ka karanta Alƙur'anin mu da kyau, kaga yadda Alƙur'ani ya maka mu'amala, kaga yadda Alƙur'ani ya ƙulla alaƙa, kaga yadda Alƙur'ani ya girmama ka, ya mai da kai mutum. Bal sai na wannan Abu Hanifa yakan nina daga cikin fiqhun mazhaban Imamu Abu Hanifa, suka ce duk musulmin da ya kashe Kirista, hukuncin shi kisa, saboda Alƙur'ani ya girmama su. Na fata an fahimta. To me yasa ba ma samun irin wannan jawaban, irin waɗannan yadda muke tallata muku alƙur'aninmu? Ku tallata mana musulunci a Bible mana mu gani. Ku gaya mana yadda Bible ya faɗi Annabi Muhammad. Mu gashi muna gaya muku yadda Bible ya faɗi Annabi Isa, da yadda ya faɗi mabiya Annabi Isa da kyawawan ɗabi'o'inku. Mu ma ya kamata ku yi mana hukunci, ku yi mana adalci. Ya kamata ku yi mana adalci, ku yi mana irin wannan. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Bismillah.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Allah subhanahu wa ta'ala zai juya, tunda mun magana akan littafin ku, to yanzu bari mu ƙara bayyana muku bayan da littafin yake. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur.
Alƙur'ani ya ce haƙiƙa Allah ya saukar da Attaura, fihi hudan wa nur, akwai shiriya, akwai haske a ciki. Wannan jumla jumla haliya ne ta halin da Alƙur'ani da wane da shi Attaura ya kasance, akwai shiriya, akwai haske a ciki. Yahkumu biha annabiyuna allazina aslamu, annabawan da suka yi amfani da Attaura, wanda suka karɓa musulunci, su suke aiki da shi. A nan ne Attaura zai ba ku mamaki, ya ce annabawan kuma lillazina aslamu, wanda suka ba da gaskiya, suka yarda da musulunci. Yahkum biha annabiyuna alladhina aslamu, na annabawan da suka yi aiki da Attaura su ne wanda suka miƙa wuya ga musulunci. Yahkum biha annabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, suna yi kuma ga wanda suka yi menene? Lilladhina hadu, wanda suka ɗau shiriya daga cikin ku, wanda suka ce sun zamo Yahudawa. Warrabbaniyun, da kuma wanda suke malamai ne a ciki. Arrabbani shine malami na Allah, mutumin kirki Allah. Wal ahbar, da kuma wanda yake malami masani mai ingantawa, saboda kalman ahbar jam'un ne na habir, bi ma'ana habir, bi ma'ana muhsin, mai inganta abu. Kaga kenan da annabawan da aka aiko da su, wanda suka yi amfani da Attaura, sun miƙa wuya ga musulunci dan sun ga musulunci ƙuraratan a Attaura. Sannan al-rabbaniyun, wanda suka san Allah, malamai na gaskiya, sun miƙa wuya ga musulunci don sun san musulunci gaskiya ne, addinin da Allah ya yarda da shi ne, kuma shine cikamakin addinai gaba ɗaya, ba kuma wani addinin da Allah zai karɓa in ba musuluncin ba. A inna dina inda Allahi al-islam wa man Allah yana cewa inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya bauta ma da Allah da wani addini ba musulunci ba, Allah bai yarda da shi ba. Watan kenan Yahudanci ta yayi expire, Kristanci yayi expire, ku ije shi, ku zo ku karɓa la ilaha illallah. Domin in kun zo kun karɓa la ilaha illallah, za ku samu menene? Lada biyu. Don Allah yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ya ku wanda kuka Krista, ya ku masu bin wasu addinai wanda yake min na Ahlul kitabi ne, ku ijiye su don wa'annan sun yi expire, ku dawo ku karɓi Annabi Muhammad da da'awansa na littafinsa Alƙur'ani da sunna. Idan kun karɓe su, Allah zai ba ku lada biyu: ladan tsohon addini da kuka yi da ladan sabon addini na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuka karɓa. Yu'tikum kiflain, Allah zai ba ku lada biyu na waɗannan addini. To gashi nan musuluncin mu, saboda adalcin shi, yana yaban littafin ku, ya gaya mu: inna anzalna tawrat, haƙiƙa mun saukar da Attaura, fi hudan wa nur, akwai shiriya, akwai haske a ciki. Amma suwa suke amfani da shi? Ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu, wanda suke hukunci da Attaura su ne annabawan da suka zo suka yi amfani da Attaura, wanda suka miƙa wuya ga musulunci. Wala warabbaniyun, da malamai masana bayin Allah nagari ko wal ahbar, da wanda suke kuma masana ne gwanaye, duka sun san musulunci gaskiya ne kuma sun yarda da shi. Bimastufizu min kitabillah, saboda waɗannan da annabawan da su waɗannan rabbaniyun da waɗannan ahbarun, su ne aka ba su bimastufizu min kitabillahi, su kiyaye littafin Allah, su kula da littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma su zau su tsaya tsayin daka, ba ɗage ba jirge, akan ganin cewa littafin Allah ba a canza ba, gaskiya ne abin da ke cikin shi, su faɗa mawane. Wa kanu shuhada wa bimastufizu alaihi, bimastufizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Don haka fala takhshawun nasa, in dai har kun sifanta da wannan, fala takhshawun nasa, kada ku ji tsoron wane? Shugabanni. Idan kuka shiga wajen su, haƙƙin Allah ku faɗa musu, girmama su da Allah ya yi ku gaya musu, Ba ku shiga kuna masu fadanci da neman taro da kwabo ba. Wannan shine abin da musulunci ke nuna mana. To in dai har haka ne, ku duba yadda musulunci ke mu'amala da Allah. Kila wani ya ce ai shi daga cikin ya za a yi a ce annabawansu sun musulunta? To mu koma Qur'ani sai ya gaya mana. Allah, annabin Allah Annabi Sulaiman, Banu Isra'ila ta sama da ta ƙasa ta ko'ina Annabi Sulaiman. Amma me matansu Bilkisu take faɗi? Inni aslamtu ma'a Sulaimana, na karɓa musulunci da ni da Sulaimana. Ko inni aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Na karɓa musulunci, na yadda da musulunci a matsayin shi na addini lillahi rabbil alamin, saboda girman Allah. Mu koma kan kakan, babban kaka na Banu Isra'il, annabin Allah Annabi Ibrahim. Ko me Annabi Ibrahim Alqur'ani yake cewa? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Christians ba ne, wala nasraniyan, walakin kana hanifan. Shi yana kan addini ne madaidaici, musliman, musulmi. Wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim ba shi daga cikin masu tara Allah da wani, bai daga cikin mushrikai. Kaga musliman, hanifan, musliman. Allah, in muka koma daga cikin annabawan Banu Isra'il, annabin Allah Annabi Yusufa, me yake cewa? Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah, ka karɓe ni ina musulmi, ka riskar da ni ga bayinka nagari. Annabawan nan tusan manya-manyan annabawa da suke cikin Banu Isra'ila, kowa sai da ya miƙa wuya ga musulunci. Allah, shi sa in ka kan lura addinin musulunci a usulin shari'a zaka ga ɗaya ne. Ko shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. In ka ɗauko wannan abin da Isa ya zo da shi da Musa da Ibrahim da shauransu, za ka ga addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi addini ne da ke tafi da waɗannan addinan gaba ɗaya. A ina muke bambanta? Wajen hukunci. Likullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja. Kowannen ku an sa mishi shari'ansa, na wannan daban, na wannan daban, na wannan daban. Bal na Annabi Isa ma da ya zo sai da ya canza na Musa. Ko wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Ko ba haka annabin Allah Annabi Isa ya ce ba? Na zo dan in halasta muku sashen abin da aka haramta muku. To ga Alqur'anin mu na gaya mu: inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Don haka wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa. Kada a matsayinka na malami, kada in ka riƙe Alƙur'ani da gaskiya, to fala takhshawun nasa. Da yawa malaman mufassirun sun ce annasu a nan ana nufin shugabanni. Kada ka je ka ɗauki ayan Allah kai ta bambaɗanci da kai da maroƙi a gaban shugaba, ba a san wanda ba wanda ya bambanta wani. Ai ta ƙoƙarin ana lankwaya ayoyin Allah da sunnonin Annabi Muhammad, ana musu kwaskwarima. Ka zama bakaniken addini, dole sai ka lankwaya shi yayi daidai da honorable wani, ko kuma sai yayi daidai da siyasan jam'iyyar wani. Malami na Allah bai da jam'iyya. Malami na Allah bai da wani honorable wani. Kowa yana ganin alkhairi a gare shi, yana iya ganin kuskure, zai daidaita shi ne, domin jagoranci yake yi. Kai kuma wajibi ne an wajabta maka kai masa nasiha, sannan kuma kai gaya ma wanda suke biye da shi nasiha. Don haka ban ga dalilin da malami zai je adopting din wata jam'iyya ba. In ka ce ka yi adopting din wannan jam'iyyar, ba wahayi aka yi ta ba, dan adam ya yi kurakurai, sai an same ta a ciki. Waɗancan al'umman ya za ka yi da su? Na haka ba daidai ba ne malamai su zamo 'yan siyasa, su shige cikin jam'iyyu. Amma babu laifi malami ya san siyasa, ya yi mu'amala da siyasa, domin a rayuwarmu, addininmu gaba ɗaya mu'amala ce, siyasa ma min addini. Ba mu ce kan malami ya zamo ɗan siyasa ba, amma kada ya zamo ɗan fati, yana da jam'iyya.
Ya je ta rikici da wannan, yana ƙoƙarin yana lankwaye nasosin Allah sai sun yi mafati aiki. La, ba wannan ne aikin malami ba. Aikin malami idan ya shiga wajen shugaba ne, sarki ne, wane ne, ya yi masa nasiha, ya gaya masa, ya jawo hankalinsa, ya gaya masa abin da yake yi na alkhairi ya ƙara, kurakuran shi ya gyara, ya gaya masa kuma cewa wannan abin da ya karɓa ni'ima ce, Allah zai masa hisabi a ranar gobe kiyama. Don haka ya shirya ya adalci. Haka ne salafu salih suke in sun shiga wajen shugabanni. Ba su kan shiga shugabanni ba ne kawai a dinga samun bambaɗanci da fadanci, shi ya zo ne a ɗauki karatun shi a sa gidan rediyo a yi wannan duk abin da aka yi ma mutane, shi inda an yi masa wannan ko kuma an canza masa moto an wannan, shi kenan honorable ɗan aljanna. Ba abin da ya kamata kenan. Malami ya kamata ya zama mai insafi, mai gaskiya. Imamu Malik khairu misalin, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana yana halkansa a masallacinsa inda Annabi Muhammad ke karantar da sahabbai. Sarki na wannan lokacin, Khalifa Mahdi, ya kwaso da 'ya'yan shi da wane ne Abuja, ɗaya daga cikin khalifofin daular Banu Abbas, ya zo ya zauna ana karatu. Ina bai samu kiman da Imam Malik ya tsaya ya mishi wani abu ba, ya ta ci gaba da karatu. Aka gama, ya ga inda zama ta tike, a nan ya zauna. Gobe sai ya turo 'ya'yansa, 'ya'yan suka zo suka zauna. Watan wata rana sai ya turo da kyauta, gashi a kawo ma Imam Malik. Sai Imam Malik ya ce, "Ku ɗaura ta a saman nan, kuma ci gaba da karatu." Aka tora, aka ci gaba can. Ashe kyautan tana da manufa. Watan wata rana sai ya aiko ga wakilan khalifa sun zo, sun ce Imam Malik ya taso daga wannan halakan, daga makarantar Annabi Muhammad, ya dawo fadan sarki ya karantar. Yana jin haka ya ce, "Ka ce mishi daman ga ta nan ba ta yi nisa ba, ku sauko da ita." Kuma yawan da 'yan kayansa. Abin da ya aiko da shi ko budewa bai gani ba, menene a ciki. Ya ce, "Ku ije ta anan mu gani." Yana ya ce, "Ku miƙa masa 'yan kayansa." In zai za mu je a ƙarshen rayuwar Imam Malik da abubuwa suka yi yawa, sai ya shiga wajensu. Sai aka ce, "A'a, to ai da mun ga baka zuwa, amma yanzu kuma gashi an samu canji ne kana zuwa." Ya ce, "Ƙwarai, al'umma sun canza. Idan ba mu shiga wajensu mun gaya musu Allah da manzon Allah ba, mu nuna musu kuskurensu, mu yi musu wa'azi, mu yi musu nasiha, wa zai iya shiga wajensu ya gaya musu? Za su halaka, su halaka." To kaga dalilin shigan malami fada kenan, dan ya gyara kurakuran shugabanni, ya ɗora su akan daidai, ya nuna musu Allah da girman Allah. Amma ba dan ya zamo ya shige cikin fadawa ba, ko ya an neme shi a cikin yana neman ya zama sakiran maroka. Ba abin da ya kamata kenan. Malami akbar wa ajallu min zalik. Don haka Alqur'ani yana gaya mana, fala takhshawun nasa wakhshawni. Kada ka ji tsoron wani in baka karɓa abu ba, ba za ka iya faɗin gaskiya ba. Imamu Mutawalli Sha'arawi ridwanullahi alaihi, daga cikin mashayikhin al-azahira, daga cikin malaman babban jami'an nan namu ta Al-Azhar Sharif, yana cewa duk lokacin da malami ya zamana bai iya mallakan abin da zai ci, ya ce tunanin shi ma ba nashi ba ne. Ya ce tunanin ma ba nashi ba ne. Wanda ya bashi wannan abin, tunanin wannan mutumin shi zai rinka komawa kwakwalwan wannan mutumin. Za ka ga duk abin da yake faɗi, yana faɗi daidai da abin da wannan yake so ne, daidai da abin da yake wannan. To kuma ba haka ya kamata ba. Allah ka gyara mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqur'ani ya ce, fala takhshawun nas, kada ka ji tsoron mutane, wakhshawni, kada ka ji tsoron shugabanni ka ki faɗin gaskiya. A aka faɗi gaskiya, amma menene? Banda cin mutunci, banda tozarci, banda kama sunansa a wajajen wa'azi kana zagi. A wannan haramun ne, ba shari'a ba ne. Shari'a wannan sunan shi cin mutunci. Abinda ake nema, yi musu nasiha, bi su inda suke. Idan ba zai yiwu ba, to yi musu nasiha ta fuska mafi kyawu ta inda za ta itar da su. Amma zagin su da aibanta su da musu bore, wannan ba addini ba ne, ba koyarwa musulunci ba ne. Wannan wani abu ne, zanga-zanga, wani abu ne da hawarijawa suka shigo da shi cikin addini, amma ba koyarwar su ba ne. Don haka ba koyarwar Annabi Muhammad ba ne. Don haka fala takhshawun nas wakhshawni, Allah ce ka ji tsoro na ne. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk fa wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, wannan suna cikin kafirai. Wannan ya zamo daga cikin kafirai. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayan da aka yi mata mummunan fahimta, musamman mu a ƙasar Hausa cikin al'umma.
Da yawa samari kawai ana ce musu in baka yi imani da in baka yi aiki da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, mutum ya zama kafirai. Dan haka su a wajensu matasan da ake cusa musu irin wannan, duk alƙalan musulmai, grand kadi ne, wane ne, duk wani alƙalai da lauyoyi, su a wajensu duk 'yan wuta ne, sun kai su wuta. Kai ma mabiyi in ka ce a'a kaza, sai a ce kai ma ka shiga ciki. To kaga wannan mummunan musiba ne, amma Alƙur'ani mummunan fahimta. Abu na farko, me zai sa mu gane dalilin saukan aya? Dalilin saukan ayan, Kiristo wa'innan Yahudawa ne suke faɗa da junansu. Ɗaya ƙabila ce maɗaukakiya, ɗaya kuma ƙabila ƙasƙantacciya. Sai su ƙabila maɗaukaka suka ce idan kuka kashe mana mutum ɗaya, sai kun biya diyya ninki 100, suka faɗi adadi. Amma in mu muka kashe naku kuwa, sai mu biya watan ninki 50, saboda ku ƙasƙantattu ne. A haka suke ta yi, a haka suke yi, har inda manzon Allah ya je Madina. Da manzon Allah ya je Madina suka gaya masa, manzon Allah ya ce ba haka ba ne. Don haka Alƙur'ani ya sauka yana ce a'a, su kuma suka ce ba su yadda ba, suka ɗau zafi, suka zo za a yi faɗa. Alƙur'ani ya ce a'a, duk wanda bai yarda da abin da manzon Allah ya saukar ba, ya faɗa ba, ya ce wannan hukuncin Allah ne, to wannan daga cikin ku zai zama yana daga cikin kafirai. Da yawa malaman tafsiri suka ce wannan ayan muhtassa da ahlul kitab, ba da al'ummar musulmi ake magana ba, Yahudawa ake magana, da Yahudawa take magana. Ina fata mun fahimta wannan kenan. Hanya ta biyu, ya za mu yi mu gane ba fassara na da naka ba? Mu koma mu ga salafus salih ya suka fassara. Babban tarjumanul umma, habrul umma, Abdullahi dan Abbas ya fi kowa sanin ma'anan tafsirin Alqur'ani. Manzo Allah ya bashi professorship tun yana da raye, domin ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fid din. Abdullahi dan Abbas aka ce me zaka fassara cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun? Yace abin da ake nufi man i'taqada wa hakama shine za a saukar da shi. Watan wanda ya kudurta cewa ya imani cewa constitution ɗin nan ya fi Alƙur'ani kima da balu da daraja da komi, ya ce to in ya kudurta haka ya hukunci, to ya zaɓa da wannan ayar ta ɗauke shi. To ya tura don Allah, lillahi alaikum, alƙali musulmi da yake hukunci a shari'a ko a maje ko a kotu da constitution, kuna zaton ya yarda cewa constitution ɗin nan ya fi Alƙur'ani ne a aƙidansa? Lauyan da yake karanto constitution ya ce wannan sakin layi na kaza, kana tunanin yana nufin sakin layi ya fi ayan Ƙur'ani daraja ne a aƙidansa? La, bai yadda da wannan ba. Amma ya yadda cewa wannan ƙa'idoji ne na zamantakewa, na zaman lafiya. In muka yi da musulmi da wanda ba musulmi ba zai yadda, to mu yi hukunci da shi. Amma namu na Alƙur'ani, muna da shari'a court, muna zuwa sai kaga qala Allahu qala Rasul. To don haka alƙalanmu da lauyoyinmu ba kafirai ba ne, musulmai ne tsantsagwaro, bal muminai ne ba, za su iya zama muminai. Don haka dan alƙali ya yi hukunci da constitution, babu dalili da zaka ce mishi wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Dan baka shiga zuciyar shi kaga ya kudurta cewa constitution ya bi Alqur'ani. Sannan kuma wannan ka sani cewa ta muhtassa ce da Yahudawa, ba a ce ba a saukar da shi a al'ummar la ilaha illallah. Ina fata mun fahimta. To ya kamata mu kula da yawa. Sannan abu na uku, a wannan ayan da yawa an ɗiba, sai kaga an ɗiba samarinmu suna yawo akan titi, ana wannan, ana ziga su, ana menene, dole sai an shari'a. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Yanzu ya tura, billahi alaikum, ko a jihar Kaduna ka ce sai ka ɗabbaka shari'a a local government 23, saboda Allah a wani wajen zai yiwu? A'a, baka san yadda jihar Kaduna take ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya wayi gari a cikin garin Madina, akwai Yahudawa, akwai Kiristocin Madina Jiran, akwai mushrikai, akwai wanda ma ba ruwansu da Allah. Manzo Allah addinin shi ke yi, kuma daga ƙarshe shine Ƙur'ani ke saukan mishi da wahayi, Jibrilu ke saukan mar da Ƙur'ani. Amma manzo Allah bai ce sai na ɗabbaka ma waɗannan Ƙur'ani ne musu hukunci da shi ba. Me ya kira ayi? Ya ce a zo a rubuta wasiqatu ahlil Madina, sahifa.
A zo a rubuta yarjejeniya, mu samu wani ƙa'idoji da za mu yarjejeniya da ku, kowa ya yarda, mu ma musulmi mun yarda, mu zauna lafiya. Yanzu dan Allah malam, wannan ba shine constitution ba? Shine manzo Allah ce ku zo mu rubuta mu zauna da shi. Yarjejeniya ne, duk ɗan garin Madina, ɗan daular Madina ya yarda da ita. Kaga ba musulmi kaɗai ba kenan. Da wannan shine constitution. Kuma abin ban mamaki, a cikin wannan sahifat wasiqatu ahli Madina, manzo Allah ya ce yahudu bani aufin wa muslimuna umma. Subhanallah. Manzo Allah ya ce da yahudawan Banu Auf da musulmai al'umma ɗaya. Haka manzon Allah ya ce a wannan. To kaga ballantana kai da kake tare da Christians a jihanka ko a inda kake raye, dan me ba za ku yi zaman lafiya? Don haka ba daidai ba ne a yi ma wannan ayar mummunan fahimta. Kullum kana wallahi ga wani wautan gaske, kullum wallahi sai an yaƙi, sai an yaƙi. Subhanallah, Allah kaka sa a yi ma an yaƙi. Wata rana lokacin da aka yi fathu Makka, daga fathu Makka an gama nan, za a je a yaƙi a Hunain. Me ya faru? Sai na Rasulullahi ya shiga Maka da mayaka 10,000, aka samu riban 2,000, aka samu 12,000, wani ruwaya ma aka ce 13,000. Me sahabbai suka kama yi matasa? Ai lan naglibal yawma min al-quwwa. Sai suka kama matasa, ka san matashi ga la ilaha illallah ta huda shi, ga aqida, ga shari'a a hannunsa, komi yana jin ta fita, sannan gashi an bashi izinin yin yaƙi. Kawai sai yana ganin cewa kai daga yau ba dai a rusa mu ba. Manzo Allah me ya ce musu? La tas'alullaha anil haram. Manzo Allah yake cewa kada ku roki Allah yaƙi, was'alullaha salamata. Kada wanda ya roki Allah ya sa a yaƙi, kada wanda ya roki Allah. Ya ce ku roki Allah a sa a mu zauna lafiya, yaƙi mummunan abu ne. Kuma me ya faru? Ba a samu hazima ba a wannan? To kaga musulunci bai san musulmi ya rinka fatan yaƙi. Ko kun zo nan kuna ta taruwa, ba ku nan ba ku nan, ku ne ku jefi wannan da wafa, ku jefi wannan, ku je jami'in tsaro ya zo ku danna a guje, mai talla ya fito a kibar mai wata mata a ji mata ciwo, wannan kasa irin wannan. Wannan ba shine koyarwar sai na Rasulullahi. Ya kamata mu koma mu karanta Alƙur'ani da kyau, mu koma mu karanta sunnan Annabi Muhammad, mu ga yaya magabata suka koya, mu je wajen malamai nagartattu wanda suke da inganci a addini, ba kawai 'yan bana ɗaya ba, ba 'yan daɗi taɗi ba da shauransu. Su ne za mu ɗauki addini a gani a gunsu. La inna hadha dina matinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan addinin abu ne mai girma, don haka ku lura wa ya kamata ku karɓi addini. Ba kawai kowane kullum man habba wa dabba ba, duk wanda ya iya surutu da iya taɗi shine za ka karɓi addini a gunsa. Don haka ya kamata mu gane, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda ya hukunci da abinda Allah ya saukar ba daga cikin Yahudawa ko kuma a musulmi, ya kudirta cewa constitution din da yake hukunci da shi ya fi Alƙur'ani 100%, wannan fa'ula'ika humul kafirun, ya fita daga da'irar musulmi, ya zama daga da'irar waɗancan. Sannan ba mu ne za mu yi masa hukunci ba, alƙali zai masa hukunci. Ba wanda ya isa ya ma musulmi hukuncin cewa ya fita a musulunci, ba malami ba, ba lantana kai mai saurare. A'a, sai alƙali zai masa hukunci. Domin da zaran ka ce ma musulmi ba musulmi ba, to ka ce matan shi ta saku, ka ce ɗan shi haramun ne ya ci gadon shi, ka ce shi ma haramun ne ya ci gadon ɗan shi, ka ce musulmai duka kasi masa sallah, ka ce kar a binne shi a makabartar musulmi. Haka kawai a kalma ɗaya ka faɗi wannan? Kaga wannan abu ne mai girma. Don haka ya kamata mutane mu riƙe bakunan mu, Allah ya tsare mu. Na'am. A fala takhshawun nasa wakhshawni, kada ku ji tsoron kowa, ku ji tsoro na ne. Kada ku ji tsoron faɗin gaskiya, ku ji tsoro na ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku rinka caccanza, a baku kuɗi ku caccanza ma'anan ayoyi ko Alqur'ani daga cikin ayoyin Allah. Watan ishtaru bi ayati llahi thamanan qalila, bi ma'ana su rinka canzawa. Saboda tsaban canzawa ne Allah sai ya mai da shi min suratul balaghiyya, kai ka ce suna siye ne. Don haka kada ku rinka caccanzawa. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka, fa ulaika humul kafirun, Wannan zai zamo daga cikin kafirai in yana cikin Yahudawa ne, in kuma a musulmi ne, kamar yadda muka faɗi, wanda ya ƙudurta cewa wannan abin da ya hukunci da shi ya fi Alƙur'ani daraja da ƙima da komi, to wannan alƙali zai masa hukunci. Allah kai masa gafara.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To Allah ya samu dace. Lura da lokaci, za mu ɗan amsa tambayoyi da fatan Allah ya dace da mu farman Annabi Muhammad. Ai kai to ga wani nan a sai ka ɗan matsa.
Allah saka mana da alkhairi. A ƙarƙashin karatun da malam ya gabatar jiya, akwai wanda ya tambaya game da idan mutum ya tarje ne a gida, sai ya ɓalla ƙofa ya ɗauki kayan mutane, wanda shi ko ƙani ne a gidan ko ɗa ko ɗan uwa, ya ɓalla ɗaki ya ɗauki kamar kuɗin mutane haka ko kaya. To idan adadin abin ya kai a yanke masa hannu, za a yanke masa hannu?
Idan mutum ya shiga ɗan gida sai ya ɓalla ƙofar gida, misali kila wani daga cikin gidansu ya ɗaukan masa, idan aka je wajen alƙali, alƙali zai masa hukunci akan ya kai nisabi a yanke.